بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace ga 3 ga watan Jumadal Ula, haka ne ko, shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne ya dace da yammaci na 1 ga watan 6 shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasi na nawa? 23. Darasi na 23. Matashiyar maganar da za mu tashi a kai, malai ce wa tajibul jama'atu fi salatil janaza.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وتجب الجماعة في صلاة الجنازة كما تجب في الصلوات المكتوبة بدليلين. الأول مداومة النبي صلى الله عليه وسلم عليها. الآخر قوله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. أخرجه البخاري. ولا يؤثر على ما ذكرنا صلاة الصحابة على النبي صلى الله عليه وسلم فرادى لم يؤمهم أحد، لأنها قضية خاصة لا يدرى وجهها، فلا يجوز من أجلها أن نترك ما واظب عليه صلى الله عليه وسلم طيلة حياته المباركة، لا سيما والقضية المذكورة لم ترد بإسناد صحيح تقوم به الحجة، وإن كانت رويت من طرق يقوي بعضها بعضا، فإن أمكن الجمع بينها وبين ما ذكرنا من هديه صلى الله عليه وسلم في التجميع في الجنازة فيها فبها، وإلا فهديه هو المقدم لأنه أثبت وأهدى.
Wa fiha. Fa in sallu alaiha.
فإن صلوا عليها فرادى سقط الفرض وأثموا بترك الجماعة، والله أعلم.
Na'am.
وقال النووي في المجموع: تجوز صلاة الجنازة فرادى بلا خلاف، والسنة أن تصلى جماعة للأحاديث المشهورة في الصحيح في ذلك مع إجماع المسلمين.
Mala ya ce wa tajibu aljama'atu fi salatil janaza, wajibi ne yin jam'i a sallar gawa. Wajibi ne yayin da za mu yi wa mamaci sallah mu yi ta a cikin jam'i, kar mu yi ɗaiɗai. Kama tajibu fi salawatil maktuba, kama yadda yin jam'i ke zama wajibi a salloli guda biyar na yini. Yin su a cikin jam'i wajibi ne bisa ga zancen da shi yafi ƙarfin dalili. To haka kuma sallar gawa ma yin ta a cikin jam'i wajibi ne. Bi dalilai ne, saboda dalilai guda biyu. Al'awwal, dalilin farko, mudawamatun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alaiha, dimantar annabi akan haka. Duk inda ga annabi yayi wa gawa sallah, to yayi ne cikin jam'i, bai yi ba shi kadai. Inda a ce wata rana yayi cikin jam'i, wata rana ya ƙyale mutane sun yi ɗaiɗai, ko shi yayi awara daban, to da sai a ɗauka yi cikin jam'in ba dole ba ne. Ashe kenan aikin annabi na nuna wajabci idan ya dawwama a kai ba tare da yin fashi ba, kamar yadda umarni ke ɗaukan wajabci. Al'akhar, dalili na ɗayan dalilin kuma, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Kama ɗin nan bayanun lil kayfiyya, yani sallu ala al kayfiyyati allati ra'aytumuni usalli alaiha, ku yi sallah a bisa ga kaifiyar yadda kuka ga ina yi. Maganar cewa ku yi sallah yadda kuka ga ina yi, malam yana so ya ce wannan hadisi ne am. Na farko yana bayanin kaifiya, irin yadda annabi ya karatu, irin yadda ya ruku'i, irin yadda ya sujada, duk abin da ya a cikin sallah na al-af'al wal aqwal, maganganu da ayyuka, irin wanda ya yi su ma irin su za mu. Idan an ce maganganu kamar ruku'i, sujada, dagowa daga ruku'i, dagowa daga sujada, tsayuwa, duk a waɗannan ayyuka ne.
Idan an ce maganganu kamar karatun Fatiha, karatun sura, tasbihi, addu'a, salati da tahiyya, da waɗannan menene maganganu? Ma'ana irin maganganu na annabi a cikin sallah irin su zami, irin ayyukan annabi a cikin sallah irin su zami. Wannan kaifiya din na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan yayi sallah a ware daban, to mu ma mu yi ta a ware daban. In yayi ta cikin jami'i, to kuma mu yi ta cikin jami'i. Abin da yake so ya nuna kenan. To kaga wannan ya shafi kowace sallah da za ta ansa sunan sallah. Yadda salloli guda biyar a yi ne suke ansa sunan sallah, shafa'i da wutri suke ansa sunan sallah, raka'atan al-fajr da salatu duha ake kiransu da sunan sallah, to haka ita ma sallar gawa sunanta sallah. Umumin da ke cikin sallu kama ra'aytumuni usalli ya ummu salatal jinaza. Kun fahimci fikihun shaykh a nan gurin? Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Mala ya ce wala yu'athiru ala ma zakarna salatu sahabati ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam furada. Ba zai gurbata abin da muka ambata ba, kasancewar sahabbai sun yi wa annabi sallah a ɗaiɗaiku ba cikin jam'i ba. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabbai sun yi masa sallah ne daban-daban, wannan ya shiga yayi ya fita, wannan ya shiga yayi ya fita. Ba su haɗu sun yi jam'i ƙarƙashin limancin wani mutum ɗaya ba a cikinsu. Yace kasancewar sahabbai sun yi wa annabi sallah a ɗaiɗaiku baya kawo cikas game da fahimtar da na gina maka cewa sallah ɗin ta gawa yin ta a jam'i wajibi ne. Duk da cewa ga sahabbai sun yi wa annabi sallah furada a ɗaiɗaikunsu, lam ya ummahum ahadun, ba wanda ya musulmanci. Saboda mai li'annaha qadiyatun khassa, dan wannan wata mas'ala ce ke bantacciya da ta shafe su, la yudra wajhuha, ba wanda ya san me yasa suka yi haka su sahabbai, ba a tambaye su ba, su ko ba su yi bayani ba. Yanzu kuma babu ɗaya a cikin su a duniya, ballantana mu kai masa fatawa ya faɗa mana. Fala yajuzu min ajliha an natruka ma wazaba alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tilata hayatihi al-mubarakah. Ba shi halatta saboda wancan aiki na sahabbai mu ƙyale abin da annabi ya dimance shi a tsawon rayuwarsa mai albarka. Wani ya zo ya ce a yi sallah ta gawa a cikin jami'i, aka ce me dalili? Ya ce saboda annabi tun da yake bai taɓa yin sallar gawa shi kaɗai ba ko a ware, cikin jami'i yake yin ta. Wani kuma ya zo ya ce a'a, a yi ta a ware, ba dole ba ne yin ta a cikin jami'i. Aka ce saboda mai? Sai ya ce ai lokacin da annabi ya bar duniya, sahabbai da suka tashi masa sallah ba su yi jami'i ba, ɗaiɗai ko suka yi. Cikin mai hujja farko da mai hujja na biyu, wa ya fi ƙarfin hujja? Na farko, dan shi ya kafa hujja da sahibul risala, ma'abucin risala shine manzo Allah, shi ake wa wahayi. Sahabbai ko ba wahayi ake musu, su sa iya yin ijtihadi, ko su yi daidai ko su yi kuskure, amma manzo Allah kuwa a cikin abin da Allah ya saukar masa na bayanin shari'a baya kuskure, masumi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina jin wannan ya fito fili. La siyama wal fadilatu al mazkura, musamman ma kuma da yake fallalar da aka ambata a baya, wal qadiyatu mazkura, kai mas'alar da aka ambata cewa sahabbai sun yi sallah a ware daban-daban, lam tarid bi isnadin sahihin taqumu bihi al hujja. Wannan kissa bata zo ba ta hanyar sanadi sahihi irin wanda hujja ke tsayuwa a sanadiyarsa. Wa in kanat ruwiyat min turuqin, ko da yake an ruwaito ita kissar ta hanyoyi daban-daban, yuqawwi ba'daha ba'dan, sashin suna ƙarfafa sashi. Fa in amkana al-jam'u bainaha wa bain ma zakarna, idan za mu iya hada wannan kissa ta ayyukan sahabbai, ta aikin sahabbai wajen sallah ga annabi, da kuma abin da annabi ya dimanta a cikin rayuwarsa, in za mu iya hada su ba su ci karo da juna ba, min hadihi, na shiriyar annabi, fit tajmi'i, wajen yin sallar a cikin jam'i, fil janaza, game da gawa, fa biha, to sai mu haka. Wa illa, in ko mun kasa hada abin guda biyu mu yi aiki da shi, dole sai dai mu ɗauki ɗaya mu bar ɗaya, fa hadihu huwa al-muqaddam, to shiriyar annabi ita ake gabatarwa, li'annahu asbatu wa ahada. Na farko, abin da annabin yayi shi ya fi tabbatuwa ta fuskar riwaya sama da aikin sahabban. Na biyu, sannan shiriyar annabi ita ce mafi kimtsuwar shiriya sama da shiriyar wani wanda ba shi ba. Kun gane? Wa in sallaw alaiha furada, in mutane suka tashi yi wa gawa sallah sai suka yi ɗaya ɗaya daban-daban, saqata al-fardu, wajibcin na aiwa gawa sallah ya riga ya sauka a kansu. Wa athimu, amma kuma sun yi zunubi ta wani ɓangaren, bi tarkil jama'a, tunda sun ki siya a cikin jam'i. Wato kenan wajibi guda biyu ne ya haɗu a wurin. Wajibi na farko shine mai Yin sallah din ga ita gawa. Wajibi na biyu shine mai sallar ta zama a cikin jami'i. To idan suka yi sallah a ware, kaga sun sauke wajibin farko, amma wajibi na biyu kuma ba su soke shi ba. Dan haka zunubi na nan akan su a sanadiyar sakaci na wajibin farko, lada ya tabbata akan su a sanadiyar aikata mai wajibin farko, a zunubi kuma ya tabbata a sanadiyar mai rashin aiki da wajibi na biyu. Wallahu a'lam. Wala ya ce Allah shine mafi sani. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa cikin littafin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, ya ce tajuzu salatul janazati furada bila khilaf. Ya halatta yin sallar gawa a ɗaiɗaiku, ba wani saɓani tsakankanin malamai. Wa sunnatu, amma abin da yake sunna, an tusalla jama'atan, a yi sallar gawa cikin jam'i, lil ahadith al-mashhurati, saboda hadisai mashhurai, fi sahihi, cikin sahih Bukhari, fi zalika, game da hakan, ma'a ijma'il muslimin, tare kuma da ijma'in musulmai gaba ɗaya kan wajibcin sallar gawa din cikin jam'i. Sakamako dai da za mu fita da shi ƙarƙashin wannan gaba shine meye hukuncin yin jam'i a sallar gawa? Wajibi. Wannan shine sakamakon ƙarshe. Sai mas'ala ta gaba.
وأقل ما ورد في انعقاد الجماعة فيها ثلاثة. وفي حديث عبد الله بن أبي طلحة أن أبا طلحة دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عمير بن أبي طلحة حين توفي، فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى عليه في منزلهم، فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان أبو طلحة وراءه وأم سليم وراء أبي طلحة، ولم يكن معهم غيره. أخرجه الحاكم وعنه البيهقي، وقال الحاكم: هذا صحيح على شرط الشيخين، وسنة غريبة في إباحة صلاة النساء على الجنائز، ووافقه الذهبي. وأقول إنما هو على شرط مسلم وحده، لأن فيه عمارة بن غزية، ولم يخرج له البخاري إلا تعليقا. والحديث قال الهيثمي في المجمع: رواه الطبراني في الكبير، ورجاله رجال الصحيح، وله شاهد من حديث أنس بمعناه، أخرجه الإمام أحمد.
Wa aqallu ma warada fi iqad al-jama'ati fiha, mafi ƙarancin adadi da ya zo a riwaya wajen kulluwar jam'i fiha game da gawa, salasa, shine a samu mutum uku. Wato kaga kuwa inda wata sallah ce ba ta gawa ba, mafi ƙarancin jam'i yana kulluwa daga nawa? Daga biyu zuwa sama. Amma a sallar gawa mafi ƙarancin jam'i shine daga uku zuwa sama, inda ta fuskar riwaya ne shine abin da aka yi. Fa fi hadith Abdullah ibn Abi Talha, ya zo cikin hadisin Abdullah ibn Abi Talha, anna Aba Talha da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila Umayr ibn Abi Talha hina tuwfi. Shi Abu Talha ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga yin sallah ga Umayr ibn Abi Talha, wato ɗansa shi Abu Talha din, hina tuwfi, lokacin da ya mutu. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya zo masa, fa salla alaihi fi manzilihim, yawa wannan yaro sallah a gidansu. Fa taqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da manzon Allah zai sallar sai ya wuce gaba. Wa kana Abu Talha wara'ahu, Abu Talha na bayan manzon Allah, wa Ummu Sulaimin wara'a Abi Talha, Ummu Sulaim matar Abu Talha din tana bayan shi Abu Talha. Wa lam yakun ma'ahum ghayruhum, ba wani tare da su sai su ukun nan, haka aka yi wa yaran sallah. An gane ko? Wato wannan sai nuna idan an samu adadin da za a sauke wajibi da shi, ba a jiran sauran, jiran da zai bayu zuwa ga a saba wa hadisin Annabi. Don a can bayan mun karanta hadisin Annabi da yake cewa asri'u bil jinaza, ai gaggawar har kai gawa. Dan mutum ya mutu ai gaggawa. Abinda ake nufi da gaggawa, kar a yi jinkiri, jinkirin ɓata lokaci. In kaga an tsaya ba a kai shi ba, to ana yin ababan da dole sai an yi su kafin a kai shi: wanka da kafani, sallah da sauransu. Ba ana nufin a tafi da shi a guje ba, a'a, daga wannan aiki kana ɓata lokaci a yi wannan, daga wannan har a yi wannan, har zuwa gaban ne shi Annabi ke nufi. To kaga idan ya zanto an yi wa mutum wanka, an sa likafani, an fito da shi za a yi masa sallah, kuma sai aka ce ai wani baya nan, wani baya nan, ba za a tsaya mai ba jiran wani. Tun daga shi lokacin da Abu Talha ya kira manzon Allah, manzon Allah bai bi gidaje kuma ya kira sauran mutane, sai ya taho. Da ya zo ya shiga gidan aka wa yaron sallah, shi ya wuce gaba, Abu Talha na bayansa, sannan kuma Ummu Sulaim tana bayan Abu Talha. To wannan shine abin da malam ke kafa hujja da shi kan cewa shine abin da ya tabbata ta fuskar riwaya cewa mafi ƙarancin abin da ake kulla jam'i da shi a cikin sallar gawa shine mutum nawa? Mutum uku. Wanda kamar yadda na faɗa ɗazu kenan ya sha bamban da salloli na yau da gobe wanda su mutum biyu ma suna kulla jam'i. To a nan za mu fahimci kuma wani abin na daban. Idan za mu yi sallah mu uku, da ni da kai da wata mace, kila wannan matar mata ta ce ko matar ka ce, mu uku, biyu maza mace ɗaya. In salloli ne guda biyar na yini, kaga za mu haɗu ne mu biyu ne da ita kuma ta tsaya mai ta tsaya ba. Amma kuma gashi a sallar janaza manzon Allah ya wuce gaba shi kadai, Abu Talha a bayansa, kuma Ummu Sulaim ita kadai. Saboda me? Saboda falalar hadisin da ke nuna idan sahu uku suka haɗu suka yi wa mutum sallah a sallar gawa suka nemi ceto, Allah zai ba su. To yanzu kaga manzon Allah shi kadai sahu ne, kuma Abu Talha shi kadai sahu, Ummu Sulaim sahu. Kuma bugu da ƙari, wannan ya ƙara nuna mana cewa ashe ba a yin sahu kuma tsakanin mace da namiji. Kun gane? Da ana yin sahu tsakanin mace da namiji, dan inda maza biyu ne su biyun za su tsaya mai bayan annabi. Amma tunda wacce mace ce ba za ta haɗu da namiji ba a cikin sahu ko da mijinta ne. To ko tunda mace ba za ta haɗu da namiji ba su yi sahu ko da mijinta ne, min babu aula kuma kar ta wuce gaba ta zama limamiyarsa. Ina ba za mu fahimta. Don a ina za a fi samun illa, ya yi sahu da ita ko ta wuce gaba? Ta wuce gaba illar ta fi girma. Saboda haka tunda ba za ta yi sahu da shi ba, to ko ba za ta wuce gaba ta zama masa limami ba, ita limamiya ta zanto mace ko wace irin sallah ce ko. Ina ba da an fahimta. Duk wani abin da wani zai faɗa ko waɗansu za su faɗa ko su rubuta akan cewa mace na iya wa mazaje limanci sawa'un a cikin sallar farilla ko sallar nafila, wannan abin baya da asali cikin addinin musulunci, baya da kuma wani dalilin da ke ƙarfafa shi, ba ma abin da ke nuna shi, sai in mutum ya yi dogon tawilin da ba zai karɓu ba. Dan duk masu maganar sai dai su ce aya ko wani tsoho da mata suke haɗuwa a wani gida suna sallah, shi yake musu kiran sallah. To idan ya yi musu ai kila ya tsaya tare da su, ba riwayar ko ta ce ya tsaya ba, wai sai aka ce tun da ya kira ya sallah to kila ya tsaya. To ne kuma idan na ce to kuma kila bai tsaya ba, sai kuma ya kaga ni da kai duk sai mu ƙyale wannan hadisin mu nemo wani sabo, kai bai zama hujja akan ka, mu nemo bai zama hujja, mu je mu nemo wani kuma a aikata wanda baya karɓan tawili. Ni ina da wanda baya karɓan tawili, idan an zo sahu mata sahu su daban, maza sahu su daban. To kai ko ba ka da wanda aka zo kuma ga namijin ya shiga cikin mata ko maza sun shiga cikin maza. Hasali abin da manzo Allah ya ce mafi alkhairin sahun maza na gaban su, sharrin sa na ƙarshen su, mafi alkhairin sahun mata na ƙarshen su, sharrin sa na farkon sa. Me yasa na farkon cikin sahun mata zan to sharri? Saboda yana dab da sahun maza. Kaga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sukan je masallaci a yi sallah da su, amma kowa san a sahun baya suke, ba sa cakuduwa da ɗan namiji su. Ba wata duk da fallan sahun gaba da annabi ke faɗa, mace ba ta taɓa zuwa sahun gaba a lokacin annabi. To kaga sahun gaba ma kenan, ballantana kuma ta wuce ita ce limamiya. Sahun nabi ma ba ta taɓa zuwa ba ko sahun uku, dole tana can sahun ta na ƙarshe. Kuma me yasa annabi ya ce shi sahun gaba nasu yana da sharri, na mata na maza kuma na ƙarshe shi kuma yana da sharri? Na farko dai munafukai sun rinka zama a sahun ƙarshe idan sun zo sallah, da gangan sai mutum ya yi latti sai zo sahun ƙarshe. Idan an kabbara ana cikin sallah, idan an yi ruku'i sai ya ware kafafun sai riƙa ne ko mata. Ka ji munafiki shi ba sallar ta shi. Har Allah ya saukar da aya wa laqad alimna al-mustaqdimina minkum wa laqad alimna al-mustakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Allah ya ce mun san wanda suke zuwa da wuri dan su shiga sahun gaba ko na biyu su samu falalar wannan, mun san wanda suke ganganci su zo sahun ƙarshe kuma su kuma dan su kalli mata. Duk Allah zai tara su gaba ɗaya ranar tashin kiyama ya musu hisabi. Sannan a lokacin da sahabbai suka yi hijira akwai talauci, akwai ƙarancin dukiya, ba abinci, babu sutura. Wani din gwada ne kawai guda guda ɗaya gare shi yake yin lage da shi, irin ka ɗaura shi haka Ya toshe akan kafadar ka ya riƙe ka haka. To wani idan ya yi sujada sai tsiraicin sai bayyana. Sai manzon Allah ya ce wa mata, idan an yi sujada na farko dai, idan an yi sujada kar matar da ta dago ta riga namiji dagowa, sai ta dan yi jinkirin da za su tabbatar maza sun gama mai dagowa, dan kar wata ta yi saurin dagowa ta ga tsiraicin mai namiji. Duk wannan na nuna a ce a baya dai suke a lokaci. Da haka dai ya'yan uwa, wato addini na farko yana buƙatan ilimi, na biyu kuma yana buƙatan tsoron Allah. Duk inda ka an cutar da addini a sakamakon biyun nan ne, ko dai ga ilimi ba tsoron Allah, ko kuma ga tsoron Allah ma ba ilimi. Duk wanda kawai da takawarsa zai yi aiki baya zuwa karatu, to zai sakarci da yawa da shirme da sunan addini, ya haramta ya halatta da sunan addini, yana ganin takawa ce. Duk kuma wanda yake da son zuciya, to komai iliminsa kuma shikenan shaidan zai ta sashi yana wasa da hankalin masu sauraron sa. Allah tsare mu ya tsare mana imanin. Wannan hadisi akhrajahu al-Hakim wa anhu al-Bayhaqi wa qala al-Hakim hadha sahihun ala shart ash-shaykhayn wa sunnatun gharibatun fi ibahati salati an-nisa ala al-janaiz wa wafaqahu az-Zahabi. Wato Hakim ya ce wannan sahihi ne akan sharadin Bukhari, kuma sunna ce mai bakuwa. Abinda yake nufi da bakuwa, wato ba a saba ganin haka ba, mutum uku za su yi sallah ya zanto cewa in dai namiji ne duka guda biyun mamun sai su haɗu su, in kuma guda biyu ne maza to shi ɗaya mamu namiji zai haɗu da wa da liman, ita matar ta zama ita kadai. Amma a ce kowa tsaya shi kadai, ce wannan bakon abu ne ba a saba ganin shi ba fi ibahati salatin. Sannan kuma na farko kenan. Abu na biyu kuma yadda mace za ta yi sallar gawa, ya ce ba a saba ganin mace ta yi sallar gawa ba. Wato kenan wani abu kenan da hadisin ke nunawa a ce ya halatta mata su yi mai sallar gawa fi ibahati salatin nisa ala janaiz. Wa wafaqa az-Zahabi, shi Hakim da ya faɗi wannan magana, Zahabi yayi tarayya da shi. Malai cewa qulu, amma ni ina mai cewa inna ma huwa ala shart Muslim, wannan hadisi ya dace dai da shartin Muslim, amma banda Bukhari wahdahu, shi kadai Muslim din. Li'anna fihi Imara ibn Ghuzayya, li'anna fihi Imara ibn Ghuzayya, dan a cikin sanadin akwai Imara ibn Ghuzayya, wa lam yukharrij lahu al-Bukhari illa ta'liqan. Bukhari bai ruwaito hadisi ba ta hanyar shi Imara ibn Ghuzayya, sai dai hadisi mu'allaq. Hadisi mu'allaq kuma baya cikin sharadin Bukhari. Hadisi mu'allaq shine hadisin da aka shafe farkon sanadinsa, kila an kai ƙarshe, kila kuma ba kai ƙarshe ba. Kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa, ma awwalul isnad minhu yutlaq walau ila akhirih mu'allaq. Duk abin da aka shafe marwayacin farko, Imam Bukhari a madadin ya ce haddathana Adam ibn Abi Iyas sai shafe shi, to walau ila akhirih, ko da har zuwa ƙarshe ne ya shafe kawai ya ce manzon Allah ya ce, kaga ya shirye sanadi, to wannan hadisi ya zama mai mu'allaq. Wa fi sahihi za kathirun fallazi uti bihi bi sigati al-jazm khuzi sihhatahu an al-mudaf anhu wa ghayruhu da'if wa la tuhinhu. Shi hadisi mu'allaq kuma yana da yawa cikin Sahih Bukhari, sai dai iri biyu ne. Akwai wanda ya kawo shi bi sigatul jazmi, kamar ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wanda ya kawo shi bi sigatul tamridi, kamar ya ce ruwiya a nan nabi sallallahu alaihi wasallam, kila annan nabiyya fa'ala kaza, ko kiya annan nabiyya fa'ala kaza. Kaga wannan bi sigatul tamrid kenan. Wancan siga ce da malamai ke amfani da shi akan cewa abin yana da tsammanin tabbatuwa, dan haka ake kawo bi sigatul jazmi. To idan Bukhari ya kawo mu'allaq bi sigatul jazmi, to akan ɗauka hadisi ne sahihi, duk da bai cika sharadin sa ba. Amma abin da ko ya rawaito shi bi sigatul tamridi to ba sahihi ba ne, ya iya zantowa da'ifi, amma baya zama da'ifin jiddan ko ya zama mawdu. Shine ya ce wa fi sahihi za kathirun, shi mu'allaq yana da yawa a cikin Sahih Bukhari. Fallazi uti bihi bi sigatil jazm khuzi sihhatahu, duk abin da aka kawo maka shi da sigatul jazm a cikin Sahih Bukhari gashi mu'allaq, to ka ɗauke shi a matsayin sahihi ne an mudafi anhu, in daga annabi ne ya zama sahihi, in daga sahabi ne ma ya zama sahihi ne cewa sahabin nan yayi wannan, in daga tabi'i ne kuma maganar ta zama tabbatacciya wannan tabi'in ya faɗa, ko aikin ya zama tabbatacce wannan tabi'in ko sahabin ya aika. Wa ghayruhu, amma wanda ko aka ruwaito shi bi sigati tamridi da'if, ka ɗauka hadisi ne da'ifi, wala tuhilhu, amma kar ka kai shi a matsayin hadisin wahid kamar da'ifin jiddan ko mawdu. Ina jin kun fahimta.
Wal hadithu qala al-Haythami fil Majma', Imam al-Haythami ya faɗa cikin Majma' az-Zawaid min Ba'il Fawaid cewa rawahu at-Tabarani fil Kabir wa rijaluhu rijalus sahih wa lahu shahidun min hadith Anas bi ma'anahu. Akwai wani hadisi na Anas wanda yake wa wannan shaida, akhrajahu al-Imam Ahmad, wanda Imam Ahmad ya rawaito shi. Dan haka dai wannan hadisi dai karbabbe ne, sahihi ne, cewa in mutum uku za su yi sallar gawa kuma ya zanto biyan maza ne mace ɗaya, ga yadda ya kamata su. Wallahu a'lam.
وكلما كثر الجمع كان أفضل للميت وأنفع، لقوله صلى الله عليه وسلم: ما من ميت تصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون له إلا شفعوا فيه. وفي حديث آخر: غفر له. أخرجه مسلم والنسائي والترمذي وصححه والبيهقي والطيالسي وأحمد من حديث عائشة باللفظ الأول. ورواه مسلم والنسائي والبيهقي وأحمد من حديث أنس، وابن ماجه من حديث أبي هريرة باللفظ الآخر، وإسناده صحيح على شرط الشيخين. وقد يغفر للميت ولو كان العدد أقل من 100 إذا كانوا مسلمين لم يخالف توحيدهم شيء من الشرك، لقوله صلى الله عليه وسلم: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. أخرجه مسلم وأبو داود وابن ماجه والبيهقي وأحمد من حديث ابن عباس. ورواه النسائي وأحمد من حديث ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم مختصرا، وسنده حسن.
Mala ya ce a mas'ala ta gaba: wa kullama kasura al-jam'u kana afdala lil mayyit. Yayin da duk adadi ya daɗu, to wannan shine abin da yafi tabbatar da fifiko ga mamaci, wa anfa'a, kuma shi yafi masa amfani. Saboda me? Li qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda annabi da mutum tabbata gare shi ya ce: ma min mayyitin tusalla alaihi ummatu min almuslimin, ba wani musulmi wanda wata al'umma, wani taro na musulmi, babu wani mamaci da wani adadi na musulmi, wata jama'a ta musulmi za su yi masa sallah, ya bulguna mi'atan, kuma ya zanto adadin su zai kai 100, kulluhum yashfa'una lahu, kowannen su yana nema masa ceto wajen Allah cewa Allah ka cece shi daga wuta, ka yi masa gafara, ka yi masa rahama, illa shuffi'u fihi, face sai an ba su cetonsa. Wato kenan samun adadin yana da abin nan, amma ya zanto ba jira su aka yi dama. Idan mutum ya mutu za a faɗa, idan aka farfaɗa kafin a gaggama shi wajen wanka da likafani a fito da shi, mutanen sun zo har sun kai 100 ko sama da haka, to kaga falala ta tabbata. Amma kaddan adadin bai kai 100 ba, a ce a tsaya a jira har sai ya kai 100 dan a dace da falalar wannan hadisin, dan kamar yadda na faɗa zai ci karo kuma da umarnin annabi na cewa asri'u bil jinaza. Wallahu a'lam. Kun gane? Wa fi hadithin akhar, a wani hadisin na daban ya ce ghufira lahu, za a gafarta mashi. Akhrajahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi, wa Tirmidhi, haka Tirmidhi, wa sahahahu, ya inganta shi, wal Baihaqi da Baihaqi, wa Tayalisi da Imam Abu Dawud at-Tayalisi, wa Ahmad min hadisi Aisha bil lafz al-awwal. Wa rawahu Muslim wa an-Nasa'i wal Baihaqi, Muslim da Nasa'i da Baihaqi sun rawaito hadisin da Imam Ahmad min hadisi Anas wa min hadisi Anas, ta hanyar Anas dan Malik. Wa Ibn Majah, haka Ibn Majah ya rawaito hadisin min hadisi Abi Hurairah, ta hanyar Abu Hurairah, bil lafz al-akhar, da wani lafazin na daban, wa isnaduhu ala sharti ash-shaykhayn, hadisin ya cika sharadin Bukhari da Muslim. Malace wa qad yughfaru lil mayyit, ya iya wa ma a gafarta wa mamaci, walau kana al-adadu aqalla min 100, ko da adadin masallatan da suka yi masa sallah ba su kai 100 ba, idza kanu muslimina, amma in sun kasance musulmai, lam yukhalit tauhidahum shay, tauhidin su bai garwayi da komai ba, min shirki, na shirka, li qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi da ya ce: ma min rajulin muslimin, babu wani mutum musulmi ya mutu da zai mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, ya zanto mutum 40 sun tsaya wajen yi masa sallah, la yusrikuna billahi shay'an, dukkanin su ba sa shirka da Allah, masu tauhidi ne tsantsa, illa shafa'ahum Allah fihi, face sai Allah ya ba su cetonsa.
Kaga kenan hadisin 100 daban, hadisin 40 kuma daban. Dan mutum an samu 100 din, to kaga falalar ta karu. Idan kuma an samu 40 din ma kuma ana sa ran da wannan ceton zai tabbata. Idan kuma ba a samu 40 ba kuma ana sa ran mai a samu mai sahu ya kai sahu uku, ko da za a karkasa mutane ko zuwa ga biyu ne, sahu din da ya kai uku, ko kuma a karkasa su uku uku, sahu da ya kai uku. Kun gane? To amma kaga inda sallah ce ta yau da gobe ba buƙatar sai an karkasa sahu irin wannan. In wuri ma za su yi sahu ɗaya gaba ɗaya su duka wurin ya cinye su, to ba amfanin su na biyu, dan kowa ya dace da falala na mai sahun farko. To amma kun ga ita sallar gawa ba maslahar masallaci ake gabatarwa ba, ana gabatar da maslahar wa shi wanda za a yi wa sallah. Amma sallar yau da gobe kuwa ba komai a cikinta sai maslahar mai shi mai sallah. Ina fata an fahimta. Inda maslahar masallaci kawai za a kalla da sai a ce duka su shiga sahu su duka, in dai wuri ɗaya zai ɗauke su. Amma tunda akwai magana idan an samu sahu uku, kaga sai a gabatar da maslahar shi wanda za a yi wa sallah, a kasa su zama wato ainihin sahu uku. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa Ibn Majah ila akhirih, wa rawahu an-Nasa'i wa Ahmad min hadith Maimunah zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam mukhtasaran wa sanaduhu hasanun. Ci gaba.
ويستحب أن يصفوا وراء الإمام ثلاثة صفوف فصاعدا لحديثين روي بذلك. الأول عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة ومعه سبعة نفر، فجعل ثلاثة صفا واثنين صفا واثنين صفا. رواه الطبراني في الكبير، وقال الهيثمي في المجمع: وفيه ابن لهيعة وفيه كلام. قلت: وذلك من قبل حفظه لا تهمة له في نفسه، فحديثه في الشواهد لا بأس به، ولذلك أوردته مستشهدا به على الحديث الآتي وهو الثاني.
Wa yustahabbu an yasufu wara al-imam thalathata sufuf. Mustahabbi ne su masallata a bayan a ga mamaci su yi sahu uku fasa'idan zuwa sama da haka, saboda mai hadisai na ruwa fi zalik, akwai hadisai guda biyu da aka ruwaito kan haka. Al-awwal, na farko, an Abi Umama, daga Abu Umama Allah shi kare da gare shi, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala janazatin wa ma'ahu sab'atu nafar. Manzon Allah yayi wa gawa sallah tare da shi akwai mutum bakwai. Faja'ala thalathatan saffan, sai ya sanya mutum uku su zama sahu ɗaya, wasnaini saffan, mutum biyu sahu ɗaya, wasnaini saffan, waɗansu mutum biyun kuma su zama sahu ɗaya. Kaga an yi sahu nawa kenan? Kaga ai su dukan sahu ɗaya na iya ɗaukar su. Wannan hadisi rawahu Tabarani fi Kabir, Imam Tabarani rawaito shi cikin Mu'jam al-Kabir dinsa. Wa qala al-Haythami fil Majma', Imam al-Haythami ya faɗa cikin Majma' al-Fawaid cewa wa fihi Ibn Lahi'a wa fihi kalam, amma a cikin sanadin hadisin akwai Abdullahi ibn Lahi'a wanda akwai ta cewa game da shi. An gane ko? Qultu, Mal Albani ce ni kuma na ce wa zalika min qibali hifzi, ta ce wadda malamai ke da ita game da Abdullahi ibn Lahi'a wannan ta ɓangaren hardarsa ne. La tuhumatan lahu fi nafsihi, ba tuhuma ce da ta shafe shi ba shi cewa fasiki ne, a'a magana ce ta haddasa akwai cikas a ciki. Fa hadithuhu fi shawahid, shi hadisin Abdullahi ibn Lahi'a in ya zo ne dan ya ba da shaida kan wani hadisi, la ba'sa bihi, babu laifi, ana iya karɓar shi a aiki da shi. Walidhalika awratuhu, dan haka na kawo shi a nan mustashhidan bihi ala alhadith alati, dan ya zama shaida ga hadisin da zan ambata nan gaba. Kaga ya zama na kafa hujja ba da shi kadai ba ne ba, maqarunan bi gairi, ina mai hada shi da wani. Dan Abdullahi ibn Lahi'a shine Abdullahi ibn Lahi'a ibn Uqba al-Hadrami, Abu Abdullah al-Misri, wato al-kunya sa Abu Abdullah al-Misri al-Qadi. Ibn Hajar ya ce saduqun min as-sabi'a, ukhtulita ko ikhtalata ba'da ihtiraqi kutubi. Mutum ne dama baya da hadda taka mai kwari, Da haka ya fi dogaro ga idan ya ji abu yayi mai ya rubuta. To duk iliminsa idan ya yi ruwaya ta hanyar littafinsa da ya rubuta ana karɓa. To amma daga baya sai aka gobara a gidan shi, littafin sau ƙone, sai ya zanto abin da ya riƙe da kashi yake faɗa. To kuma shi ba mai kwarin hadda ba ne, kaga zai takuɗa. To sai ya zanto a lokacin da ya zo yake takuɗe takuɗen nan, sai hadisin sai ya zanto mai rauni. An gane ko? Da haka Ibn Hajar yake cewa wa riwayatu Abdullah ibn al-Mubarak wa Ibn Wahab anhu a'dalu min ghayrihima. Shi Ibn Lahi'a akwai mutane da dama sun yi riwaya a wajensa, amma riwayar da aka fi amintuwa da ita cikin marwayata daga wajensa su ne riwayar Abdullah ibn al-Mubarak idan ya rawaito daga Ibn Lahi'a, ko Abdullah ibn Wahab in ya rawaito daga Ibn Lahi'a. An gane ko? To wannan ana karɓa dan su an samu tarihin sahihi cewa sun yi riwaya a wajensa ne kafin littattafansa su ƙone, lokacin yana da tabbas cikin iliminsa, amma bayan littattafansa sun ƙone kuma duk wanda ya rawaito a wajensa kaga babu tabbas. Wato ka ga yadda malaman hadisi ke bin diddigi wajen kare mai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a tabbatar ba a jinginawa annabi ba sai abin da yake ingantacce, kar wani zo yawa annabi kariya. Mala ya ce na kawo shi nan dan in ba da shaida alal hadisi al-ati kan hadisin da ke tafe, wa huwa shine hadisi na biyu wanda zai ambata yanzu. Asani
عن مالك بن هبيرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يموت فيصلي عليه ثلاثة صفوف من المسلمين إلا أوجب، وفي لفظ إلا غفر له.
Jamil.
قال: يعني مرثد بن عبد الله اليزني. فكان مالك إذا استقل أهل الجنازة جزأهم ثلاثة صفوف للحديث. أخرجه أبو داود والسياق له، والترمذي وابن ماجه وابن سعد والطبراني وأبو يعلى والحاكم والبيهقي، واللفظ الآخر له، وكذا في رواية للبيهقي والحاكم، وقال: صحيح على شرط مسلم، ووافقه الذهبي. وقال الترمذي: وتبعه النووي في المجموع: حديث حسن، وأقره الحافظ في الفتح. وفيه عندهم جميعا محمد بن إسحاق، وهو حسن الحديث إذا صرح بالتحديث، ولكنه هنا قد عنعن، فلا أدري وجه تحسينهم للحديث، فكيف التصحيح؟
Wannan hadisi na biyu an karɓo shi daga Malik ibn Hubaira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma min muslimin yamutu, babu wani musulmi da zai mutu, fa yusalli alaihi thalathatu sufuf, sahu uku su haɗu su yi masa sallah, min almuslimin, cikin musulmai, illa aujaba, face hakan ya wajabtar da shiga aljanna, ma'ana sai hakan ya tabbatar da cancantar sa ne shiga aljanna. Wa fi lafzin, wa wani lafazin, illa ghafara lahu, face sai hakan ya zama sanadiyan a gafarta masa. Kaga wannan na nuna fallan a sami sahu uku. Qala, ya ce yani Marsad ibn Abdullah al-Yazani, ɗaya daga cikin mutanen da suke zamanin da Imam Malik yake faɗin wannan maganar, shine Marsad ibn Abdullah al-Yazani. Yace fa kana Malikun idza istaqalla ahlul jinaza, Imam Malik ya kasance duk lokacin da ma'abuta gawa suka zo dan a yi sallah wa gawan, sun tashi za a yi sallah, jazza'ahum thalathata sufufin, yakan kasa su sahu uku, lil hadis, saboda wannan hadis. Shi hadisin akhrajahu Abu Dawud wa siyaqu lahu, zuwa ga dukan wanda aka ambata cewa sun rawaito hadisi. Imam al-Hakim ya ce sahihun ala shart Muslim, hadisi ne sahihi bisa ga sharadin Imam Muslim, inji Hakim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Dhahabi ya tarayya da shi akan haka. Wa qala at-Tirmidhi wa tabi'ahu an-Nawawi fil Majmu' Imam at-Tirmidhi ya faɗa kuma Nawawi ya bi shi cikin littafin sa al-Majmu' cewa hadithun hasanun, hadisi ne hasan. Wa qarrahu al-Hafiz fil Fath. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar da wannan hukunci na Tirmidhi cewa hadisin hasan ne. Wa fihi indahum jami'an Muhammad ibn Ishaq, kuma dukkaninsu sun yadda a cikin sanadin hadisin akwai Muhammad ibn Ishaq. An gane? Wa huwa hasanul hadisi, shi kuwa hadisin sa yakan zama hasan ne Idza sarraha bit tahdith, idan karara ya ce haddathana ko haddathani, akhbarana aw akhbarani, idan ya faɗi haka to akan ɗauki hadisin sa hasan ne idan ya fito karara ya faɗi haka. Walakinahu huna qad ana, amma a nan bai yi amfani da kalmar haddathana ba, ya yi amfani da kalmar an fulan, wanda idan ya faɗi haka hadisin sa da'ifi ne tunda shi mudallis ne. Fala adri, sai Albani ya ce ban sani ba, ban san wajha tahsinihi lil hadis, ya suka yi su duka suka mai da wannan hadisi ya zama hasan ba. Fa kaifa tasihu, to ta ma zai zama sahihi? Hasan din ma ya aka ya zama ballantana ya zama sahihi? Tunda dai Muhammad bin Ishaq mudallis ne, idza sarraha bit tahdith to hadisin sa ya zama hasan idan ya ce haddathana ko haddathani. Amma idan ya ce an, yayi amfani da an ana wajen ruwayar hadisi, to hadisin sa ya zama da'ifi. To ta yaya Tirmidhi zai zo ce hasan har waɗansu zo su ce sahih? Albani ce ni ban san ba da hujjar da suka kafa akan wannan. Kar ku manta, kar ku ce to shi ko me yasa ya kawo shi in dai bai yarda da wannan ba. Shi ya kawo shi ne dan ya hada shi da wancan wanda ya wuce na Ibn Lahi'a sai ƙarfafa juna ya zama hasan, amma ba wannan din kadai ba a ce hasan. Kun gane wannan ai? Shi hujjar sa kenan. Na'am.
وإذا لم يوجد مع الإمام غير رجل واحد فإنه لا يقف حذاءه كما هو السنة في سائر الصلوات، بل يقف خلف الإمام للحديث المتقدم في المسألة، وفيه: فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أبو طلحة وراءه وأم سليم وراء أبي طلحة ولم يكن معهم غيرهم.
Jamil. Mala ce a mas'ala ta gaba, wa idza lam yujad ma al-imami ghayru rajulin wahid, idan tare da liman babu kowa sai namiji ɗaya, kila ko wata mace, amma dai ba kowa in dai cikin maza da sai mutum ɗaya, fa innahu la yakifu hida'ahu, ba zai tsaya a gefen liman ba, kama huwa sunnatu fi sa'ir salawat, kama yadda da zai tsaya a gefen liman shine abin da yake sunna a sauran salloli, amma na a sallar gawa ba zai tsaya a gefen liman ba, bal yaqifu khalfa al-imam, zai tsaya ne a bayan liman. Lil hadith al-mutaqaddim fil mas'ala, don hadisin da ya riga gabata a mas'ala ta 62, a cikin hadisin fa taqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin su tabbata gare shi ya wuce gaba, wa kana Abu Talha wara'ahu, Abu Talha a bayansa, wa Ummu Sulaim wara'a Abi Talha, Ummu Sulaim kuma tana bayan Abu Talha, wa lam yakun ma'ahum ghayruhum, tare da su ba wani kuma. Wato dai nan dai in namiji ne guda ɗaya to zai tsaya ne a bayan liman, ba haɗuwa zai da shi ba a sallar gawa kaɗai wannan hukunci ke, amma idan a sauran salloli ne kaga zai tsaya ne a gefen. Ci gaba.
والوالي أو نائبه أحق بالإمامة فيها من الولي، لحديث أبي حازم قال: إني لشاهد يوم مات الحسن بن علي، فرأيت الحسين بن علي يقول لسعيد بن العاص ويطعن في عنقه ويقول: تقدم، فلولا أنها سنة ما قدمتك. وسعيد أمير على المدينة يومئذ وكان بينهم شيء. أخرجه الحاكم والبزار كشف الأستار والطبراني في المعجم الكبير والبيهقي، وزاد في آخره: فقال أبو هريرة: أتنقصون على ابن نبيكم بتربة تدفنونه فيها، وقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أحبهما فقد أحبني، ومن أبغضهما فقد أبغضني. وأخرجه أحمد أيضا بهذه الزيادة، ولكنه لم يسق قصة تقديم سعيد للصلاة، وإنما أشار إليها بقوله: فذكر القصة. ثم قال الحاكم: صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي. والحديث أورده الهيثمي في المجمع بتمامه مع الزيادة، ثم قال: ورجاله موثقون.
Jamil.
وعزاه الحافظ.
Walwaliyu ko kuma walwali au na'ibuhu, shugaban gari ko wanda yake a madadinsa wato mataimakinsa, a haqqu bil imamati fiha, shine yafi cancantan yin limanci min alwali, sama da dan uwan mamaci. Wato mutum ya mutu, wanda ya fi cancanta ya masa sallah shine sarkin garinsu ko hakimin garinsu, domin dai alwali shine wanda mulkin garin ke hannunsa. Kun gane?
In baya nan to wanda yake a madadinsa, wanda shi wali din ya bari ya riƙe mulkin kafin ya dawo, shi ne ya fi cancanta ya sallah a mamaci min wali sama da dangin mamaci. Kun gane? To a yanzu a nan idan muna so mai aiki da wannan sunnar, waye zai sallar kenan? Idan a birnin jiha ne, sarki ko gwamna? Idan a karamar hukuma ne, chairman ko hakimi? Waye mai mulkin garin? Yanzu tsakaninku da Allah, wa ke karɓar umarni wajen wani? Sarki ke karɓa wajen gwamna ko gwamna ke karɓa wajen sarki? Sannan chairman ne ke ba da umarni ko kuma hakimi? Kaga wannan yana ɗaya daga cikin illar mulkin bature, ɗaya daga cikin illar mulkin bature ke. Kafin bature ya zo, waɗannan mutane da na ambata, da sarki da hakimi, su ne suke da mulki a hannunsu, kuma asalin mulkin su ci gaba ne daga mulki irin salon mulki na musulunci, duk da kurakuran da waɗansu su suke yi, amma dai imtidad ne na mulkin Shehu Usman Dan Fodiyo. Da haka da turawa suka ci mu da mulki, kuma sai suka zo suka wannan shiriritar da suka yi, suka ƙwace mulki daga hannun sarki suka baiwa gwamna, suka ƙwace daga wajen hakimi suka baiwa chairman na local government. Tsarin mulki zo yayi wannan abubuwan, aka manta da sarakuna. Su sun yi haka ne don su wulaƙanta addinin musulunci. Kaga yanzu idan za mu aiwatar da wannan sannan, sai mu zo mu rasa yadda za mu yi. Da dai mustahabi ce, ba dole bace, shikenan sai mu yi sallar mu. In sun zo su biyu, ga chairman ga hakimi, to idan hakimi yayi, idan chairman yayi kara wa hakimi, tunda galibi zaka samu dai hakimin ya girmi chairman, musamman dai a ballagar siyasa irin tamu da ake a nan kasa, da wai haka chairman din da ya girmi hakimi. Za mu fahimta. Amma dai galibi ba zai, to ba dai musulmi ba ne ba, zai ce in ya ce bai iya ba ya faɗa shi kenan. Amma yanzu kai ka ce bai iya ba, in sai ce jama'a ban iya sallar gawa ba dan ban taɓe ba, to kaga ya riga ya hutar da mu, sai mu sa wanda iya. Amma an ce haƙƙin naka ne, dan haka sunna ta ce wuce gaba, ya wuce, sai mu ce masa ya dawo? Ba za mu ce masa ya dawo. Wato wannan yana ɗaya daga cikin abin da inda mun sani ba abin dariya ba ne, abin ai kuka ne. Da wallahi abin ai kuka ne. Yanzu ku kuna tunan dukkan mu muna ganin abubuwa da suke faruwa wanda ba mu dace ba, kuma shikenan, kuma dai muna kallon su ba mu dace ba, ana tafiya. Allah ya gyara. Ko da yake a yaren Bahaushe ya ce wai baya cewa Allah ya gyara, wai da an ce Allah ya gyara azaba za a yi kenan, wai sai da ce Allah ya ba mu ikon gyara. Darasa inda aka samu wannan batun. Eh, wai gyaran Allah da wuta yake, wannan ƙarya ce fa. Kawai Bahaushe ne ya tsaya ƙirga abin nan sa, kawai irin wanda suke zama gindin bishiya suna hira suka faɗi haka sai zama karin magana, kowa na ci gaba da a ina Allah ya faɗa musu cewa da wuta yake gyara. Allah ya kyauta. Wal wali aw na'ibuhu ahqqu bil imamati fiha, game da sallar janaza, min al wali, sama da dan uwan mamaci. Saboda mai mala ya ce li hadisi Abi Hazim, saboda hadisin Abu Hazim, qala ya ce inni la shahidun yawma mata al-Hasan ibn Ali, ina nan na halarci wurin a ranar da Hasan ibn Ali ya rasu. Fara'aytu al-Husayn ibn Ali, sai na ga Husayn ibn Ali yaqulu da Sa'id ibn al-As, yana cewa da Sa'id ibn al-As, wa yat'anu fi unuqihi, yana zungurarsa a wuyan shi, wa yaqulu, yana cewa taqaddam, wuce kai masa sallah. Kaga dan uwansa ne ya mutu, amma yake zungurarsa Sa'id ibn al-As, sai wuce kai masa sallah, shi bai wuce ba. Yace falaula annaha sunnatun, wallahi ba dan sunna bace ba cewa sarkin gari ko shugaban gari shi ke wucewa yayi sallar gawa, ma qaddamtuka, kai ka san ni ba zan saka wuce kai wa dan uwana sallah ba, amma tunda sunna ta ce haka za a yi. Kun fahimta? Wa Sa'idun amiran alal Madina yawma idin, a wannan lokaci shi Sa'id shine sarki a Madina.
Wa kana bainahum shay, gashi kuma akwai dan wani saɓani da shiga tsakaninsa da wato shi Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Allah shi yarda da shi. Wato wannan na nuna kenan abin da ya dace da sunna shi ake yi, ko da wani abu ya zo ya shiga tsakani na duniya ba za ka rushe sunna ba saboda son zuciyarka. In san samun sa ne da kare sa wancan mutumin tunda ba sa shiri, amma tunda sunna ta ce sai ce wuce kai za ka yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kafa hujja da shi wajen imanin magabata, cewa mutane ne wanda addinin ya suka sa a gaba ba son zuciyarsu. Dan kaga ko da sahabban nan da suka yi tafiya da wani limami da manzo Allah ya sa musu, wanda shi kullun ya zo sallah in yayi Fatiha sai yayi qul huwallahu sannan ya karanta surar da zai karanta. Suka ce to kai ko dai idan ka yi Fatiha ka haƙura da qul huwallahu ka yi ta ita kadai, kar ka ƙara wata sura, ko kuma ka karanta wata sura ka ƙyale qul huwallahu. Ya ce a'a, ni dai dole haka zan yi, in dai ni ne limamin haka zan yi, in kuwa za ku cire ni ku sa wani shikenan ku sa wani ya yi muku da kuke so, amma in ni ne liman to bayan Fatiha sai na yi qul huwallahu sannan in kawo sura da zan kawo, ko sau zan karanta sura ba sai na yi qul huwallahu. Da yake sahabbai suna da adalci, suka bincika suka ga cewa cikin su ba wanda ya fi shi karatun Qur'ani, kuma da manzo Allah ya ce wanda zai muku limanci shine wanda ya fi iya karatun Qur'ani. Shikenan sai suka ce wuce ka ci gaba da yi tunda ba wanda ya fi ka cancanta a cikin mu. Suka hakura akan me? Akan suna so ko akan ba sa so? Akan ba sa so, amma suka hakura dan abin ya dace da me? Sunna. Suka hakura da son zuciyarsu. Ka ko a yau kawai wani abu wani liman zai maka na ɓacin rai sai ka dana bihi sallah. Kai kadai ɓata rai, ba Allah bai sabawa ba, manzo Allah bai sabawa, sai ka dana bihi sallah. Ko kuma a je wuri kai ka san wani ya fi ka cancantar yayi limanci, amma sai ka tsigil ka wuce gaba, ka ki aiki da sunna. Manzo Allah kuma ya ce wal ya umman nas aqra'uhum li kitabillah, wanda zai wa mutane sallah shine wanda ya fi su iya karatun alqur'ani. Mun taba haɗuwa duka ko shekara biyu bai ba ina jin da wani shahararren ɗan siyasa, wani abu da ya haɗa mu, na manta ko me da ya haɗa mu, kuma duk da malamai alal akalli waɗanda aka za a yi sallar a wajen in ka kasa su kashi uku kashi huɗu duk malamai ne. Amma wallahi ɗan siyasan nan kawai ana yin iqama sai wuce gaba, billahi lazi. Kuma sallar magariba mai fallasa dan illa asar ce ko azhar kaga ba za a san bai ce ba, musu musu zai yi duk a wuce a tafi. To amma sallar magariba dole ka yi inda tajwidi muji, in babu tajwidi muji, in wala dallin ne muji, in wala dallin ne. Wallahi ya zo dama ina dai ina ta fatan Allah sa ya karanta daidai, wallahi malam sai wala dallin malam kamar mutum ya fita daga cikin sallah. Ni da aka yi sallama sai da na saki Allah na san ba wai dan kafiri ba ne ba, musulmi ne, amma bai iya sallah ba, bai iya ruku'i ba, bai iya fatiha ba. Kaga irin wannan kankan ba har ina. To haka kuma za ga waɗansu ɗaliban ilimi ya san ga wanda ya fi cancanta idan an je waje, amma sai wuce gaba tsigil, ya wuce gaba saboda wannan da rashin ladabi ne, kuma rashin karatun addini ne, da rashin takawa da rashin tsoron Allah. Allah ganar da mu. Kai wallahi mun yi sallah mai rudani dai wannan sallah, mun sha wahala wannan sallah, kowa cikin mu ya san ba ta yi ba. Dai waɗansu sun yi ƙarfin hali sun gyara sun sake a gabansa, waɗansu kuma ba su sake ba, suka ce kan ransa ya ɓaci sai sun je gida. Amma ne na ga cewa garin ransa ɗin ya ɓaci ya gane ya yi kuskure nan gaba kar ya sake. Ban yi ta a matsayin wai ta nafila nake ba, karin ɓoye waɗansu suka ɗan yi dabara kamar nafila suke kamar farilla suke sakewa. A'a, na yi dogon karatu, na yi karatu ƙarara a gidan raka'a biyu, duk wanda ya ga raka'a biyu ka yi karatu a bayyane kuma ka zauna baka sallama ba ka sake tashi kuma ka yi asarance ya san me kai. Yi bai ji kunya bai je saba sunnar Manzon Allah, kai sai ka ji kunya wajen ka gyara masa kuma. An je gida an ɓoye. Wannan hadisi da muka kawo na Hassan bin Ali wanda aka ce wato ainihin daga Sa'id, sun yi magana da Sa'id bin al-As, asalin sa akhrajahu al-Hakim wal Bazzar wal Tabarani da Mujam al-Kabir wal Baihaqi wa zada fi akhirih. Fa qala Abu Hurairah, a ƙarshe shi a ruwayar Baihaqi a ƙarshe yayi ƙarin cewa Abu Hurairah ya ce atunaffisuna ala ibn nabiyikum bi turbatin tadfinunahu fiha, yanzu ko za ku kwantarwa dan annabin ku hankali ta hanyar wata ƙasa da za ku binne shi a ciki, kuna ganin haka shi zai faranta masa rai ko shi zai yaye masa damuwa? Wa qad sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ni ko na ji manzon Allah na cewa man ahabbahuma faqad ahabbani, duk wanda ya so Hassan da Husaini hakika ya so ni, wa man abghadahuma faqad abghadani, wanda ko duk ya ki su hakika ya ki ni.
Wato Abu Hurairah cewa wai kuna jin daɗi lokacin da kuke zubawa Hassan ƙasa kuna binne shi? Ma'ana ba ma jin daɗin binne shi, amma babu yadda za mu yi tunda annabi ya sunnanta a binne shi. Kamar abin da Abu Hurairah ke so ya faɗa ke. Sannan sai ya faɗi falalarwa Hassan da Hussein din, ya ce dan na ji da kunne na annabi ya ce duk wanda ya so su to yana so na, duk wanda ya su ba na ke. To wannan na nuna falalar Ahlul Bait, cewa ba mai gaba da zurriyar gidan manzon Allah sai halakakke. Duk wanda ya tabbata cewa wannan na cikin Ahlul Bait wajibi ne ka so shi, dan san shi wani ɓangare ne na san annabi, ko kuma kinsa kuma ya zanto shi ma ɓangare ne na kin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani abu da za ku gani, ku duba Abu Hurairah ne ya ruwaito wannan. Kaga duk karerayen da shi a suke na nuna akwai wata gaba da kullalla tsakanin Ahlul Bait da sauran sahabbai, wannan ya zo mai kuma ƙarya. Dan idan Abu Hurairah na jin haushin zurriyar gidan annabi, da ba sai koyi wannan hadisin ba, ya ruwaito shi? Da ba zai ruwaito shi ba. Amma sai ce wa qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad abghadani. Duk irin waɗannan yana ɗauke ku riƙe su a matsayin hujjoji, don ba yadda za a yi ka iya rushe bid'a sai kana da sunna a hannunka. Da zance da labari ba ka iya rushe bid'a. Kuma su ƴan bid'a ce yasa kuke ganin wato an kai su bango ta hanyar riko da sunna, saboda motsi kaɗan ka ce ƙala Rasulullahi, bini bini ƙala Rasulullahi, to wannan shi ke rusa bid'a. To sai suke so su janye dagar daga ƙala Rasulullahi ta koma zagi. To an koma zagi kowa ya iya, baya da makaranta. Amma in dagar ta zanto daga ce ta qala Allahu qala Rasulullahi, to wallahi dan bid'a baya da ta cewa. Dan wanda yafi kowa ƙarancin rabo a cikin qala Rasulullahi shine dan bid'a. Wanda yafi kowa kaso mai tsoka cikin qala Allahu qala Rasulullahi shine wa? Ahlus sunna. To in an koma wannan dagar, ku Ahlus sunna ku kuke da nasara. Amma in an koma wata daga ta zage-zage da hayaniya, to kuma waccan su suke da me? Su suke da nasara, dan sun fi ka iya zagi. Kai wara da kake da shi da zuhudu da yar takawar da kake da ita a cikin zuciya za ta hana ka kai wani zagi. Su kuwa babu wata takawa da za ta hana su su yi zagi. Hasali sai su yi zagin kuma sai su kawo hadisin ƙarya su ce annabi ne ce a yi zagi. Saboda ƙarshen rashin tsoron Allah kenan. Tsakanin zagin da kuma kare zagin ta hanyar hadisin ƙarya, wanne ya fi wani laifi? Zulumatun ba'dha a'zamu min ba'dhin kenan, ba ba'dha fawqa ba'dhin kenan. Kaga Allah tabbatar da mu akan sunna. Allah raba mu da bid'a. Ba abin da ke kawo wannan sai bid'a. Wannan hadisi na Abu Hurairah wa akhrajahu Ahmad aidan bi hadhihi ziyada, da wannan ziyada Ahmad ya rawaito shi, walakinahu lam yasuk qissata taqdim Sa'id lis-salah. Sai dai shi Ahmad bai kawo kissar da take nuna an gabatar da Sa'id yayin sallah din ba. Wa inna ma ashara ilaiha bi qawlihi, amma yayi isharar zuwa da ita da faɗin sa fa zakar al-qissa, sai ya ambaci kissa. Qala thumma qala al-hakim, Hakim ya ce sai wal isnad wa wafaqa az-zahabi. Wal hadithu awradahu al-Haythami fil majma' bi tamamihi ma'a ziyada, thumma qala wa rijaluhu muwaththaquna. Al-Haythami ya ambaci hadisin a cikin littafin Majma' gaba ɗayansa tare da ziyadar nan ta Abu Huraira, kuma ya ce wa rijaluhu muwaththaquna. Sai ya ce mai wazahul Hafiz.
وأتاه الحافظ في التلخيص إليهما مقرونا مع البيهقي، وقال فيه سالم بن أبي حفصة ضعيف، لكن رواه النسائي وابن ماجه من وجه آخر عن أبي حازم بنحوه. وقال ابن المنذر في الأوسط: ليس في الباب أعلى منه، لأن جنازة الحسن حضرها جماعة كثيرة من الصحابة وغيرهم. قلت: هذا كلام الحافظ وفي بعضه نظر، وذلك من وجهين. الأول: إطلاق الضعف على ابن أبي حفصة ينافي ما قاله في ترجمته من التقريب: صدوق إلا أنه شيعي غالي. قلت: فإذا كان صدوقا فحديثه حسن على أقل الدرجات، ولا يضره أنه شيعي كما تكرر في علم المصطلح. ويقوي حديثه هذا أن البيهقي أخرجه في رواية له من طريق إسماعيل بن رجاء الزبيدي قال: أخبرني من شهد الحسن، حسن بن علي، حين مات، فذكر الحديث باختصار، وفيه قول الحسين لسعيد: تقدم، فلولا أنها سنة ما قدمتك. وإسماعيل هذا ثقة.
وقد تابع ابن أبي حفصة فهي متابعة قوية، وإن لم يسم فيها من شاهد القصة فقد سماه سالم.
Wa in lam yusammi fiha man shahid al-qissa.
فإن لم يسم فيها من شاهد القصة فقد سماه سالم كما رأيت وغيره أيضا، كما يشير إلى ذلك قول الحافظ، لكن رواه النسائي وابن ماجه، لكن فيه ما يأتي وهو.
Jamil. Malai ce wa zahu al-hafiz fi talkhis. Shi wannan hadisi Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin Talkhis al-Habir ya jingina shi zuwa ga ya jingina shi ilaihi ma zuwa ga waɗannan marwayata guda biyu, ilaihi ma zuwa ga marwayatan da aka ambata guda biyu, wa kenan? Hakim da wanda ya zo bayansa, makaruna ma al-Baihaqi, tare da Baihaqi. Wa qala fihi Salim ibn Abi Hafsa, amma Ibn Hajar sai ce a sanadin hadisin akwai Salim ibn Abi Hafsa da'if, wanda yake da'ifi ne, lakin rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah, amma da Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito shi min wajhin akhar, ta wata hanya ta daban, an Abi Hazim, daga Abi Hazim, bi nahwihi, da makamancin hanyar farko. Wa qala Ibn al-Munzir fil Awsat, Ibn al-Munzir ya faɗa cikin littafin al-Awsat, laysa fil bab a'la minhu, a dai wannan babi na cewa shugaban gari shi ya fi cancanta ya wuce limancin sallar gawa sama da dangin mamata, a wannan babin, dan abin da yake nufi da babin kenan, a wannan babi babu hadisin da ya fi shi. Li'anna janazat al-Hasani hadaraha jama'atun kaseeratun min as-sahabati wa ghayrihim, lalle jana'izar Hasan bin Ali da yawa cikin sahabbai sun halarce ta, da ma waɗanda ba sahabbai ba cikin tabi'ai. Qultu, wannan bayan maganar Ibn Hajar ta ƙare, Albani ya ce hadha kalamul Hafiz, wannan maganar Hafiz ke, wa fi ba'dhihi nazarun, amma a wani sashi na maganar tana buƙatar sake nazari. Wa zalika min wajhaini, ta fuska biyu. Al-awwal, wa fuska ta farko, itlaq ad-dafi ala ibn Abi Hafsa, da ya ce fihi Salim ibn Abi Hafsa da'ifun, wannan maganar tashi tana buƙatar nazari. Yunafi ma qalahu fi tarjamatihi fi taqrib, dai idan ya haka kamar ya warware abin da ya tabbatar wajen kawo tarihin shi Salim ibn Abi Hafsa a cikin littafin sa Taqribut Tahdhib, dan a can cewa ya saduqun illa annahu shi'iyyun ghalib, dan me kuma a nan zai ce da'if a cikin Talkhis al-Habir? Kun gane istidrakin da Albani ke wa Ibn Hajar, cewa kai Ibn Hajar yanzu ka ce Salim ibn Abi Hafsa da'if ne, amma kar ka manta a cikin littafin ka Taqribut Tahdhib ka ce saduq, kaga saduq kuma ana karɓan hadisin sa, duk da cewa ce illa annahu shi'iyyun ghalib, sai dai shi fa yana da shi an ci mai zurfi. To a nan nake son ku fahimci wani istilahin malamai a da, bambancin da yanzu idan an ce shi'a. Magabata sukan ce mutum shi'a ne, suna nufin yana itikadin cewa Aliyu ne ya fi cancanta ya zama shugaban musulmi bayan annabi ya bar duniya. Duk da cewa Abubakar da Umar da Usman sun yi, amma ba zalunci suka yi ba, amma da za a sa Aliyu da ya fi dacewa. Waɗannan su ne shi'a waɗanda in magabata sun ce wani shi'i ne, wannan suke nufi. Dan zaka ji an ce wani yana da ɗan tashayyu, kama a ce Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi yana da wani shay na tashayyu, ko a ce wani daga cikin ashabul kutub sitta, an-Nasa'i ko waninsa, a ce yana da tashayyu. Abinda suke nufi yana da wani ɓangare na nuna cancantar Aliyu da shugabanci bayan annabi ya bar duniya sama da Abubakar da Umar, amma ba wai dan yana kafarta Abubakar ko Umar ko Usman ba ko Ali ko abin, ya ɗauka dukkanin su mutanen kirki ne, amma wa ya fi cancanta? Akwai wanda suke da wannan ra'ayin cikin magabata na da. To wannan din kansa ya saba wa asalin mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, amma bai kai muni ba na shi'a ar-rawafid wanda su suke kafirta Abubakar din da Umar da Usman. Kun gane bambancin? Dan karo ne ce ashe ana karɓar hadisi yayin shi'a. Ai ƴan shi'a na yanzu wanda mu auren mu muke kira shi'a su ne rawafid, su kuma ƙarya din ma addini ce a wajen su. Amma waɗancan waɗanda ake ce musu shi'a wanda suke ganin cancantar Aliyu da shugabanci bayan annabi kaɗai ita ce aqidar su, ba sa muna nawa Abubakar da Umar, su zaka samu mutane ne masu gaskiya da riƙon amana. Shi an can su bai kai su su yi ƙarya ba, su kirkiri hadisin ƙarya su jingina ma annabi. Shi yasa Sai a ambace shi a ce shi ne mai zurfafawa, sai dai mutum ne mai gaskiya. To a yanzu shi'ar yanzu ba wani mai shi'a mai gaskiya a duniya. Dan ita ƙarya din addini ce, dan taqiya ƙarya ce, kuma sun ce taqiyar addini ce, ba wanda ma baya taqiya ma baya da addini. Ma'ana wanda baya ƙarya ma baya da addini. Kaga ina za ta haɗa wannan da wannan? Dan haka a nan gurin a hakikanin gaskiya muna da buƙatar karantar waɗannan firak na musulunci da suke danganta kansu zuwa ga musulunci, shi'anci, mu'tazilanci, khawarijanci da sauran bid'o'in da suka yaɗu a ban ƙasa, sanin su da usul ɗinsu da suka gino a kai, da me ya bambanta su da Ahlus sunna, da kuma rabe-raben su in suna da rabe-rabe na cikin gida, da kuma kowane kaso ina ne daidai zurfin su na bid'a da saba wa sunna. Akwai waɗanda suke gaba ba su lume ba, akwai wanda suke tsakiya, akwai wanda sun lume cikin wato ainihin halaka. To kaga sanin su dan ka bambance kowanne in bayani ya kama, to wannan shine adalci. Yanzu yan zaidiya ana kiransu yan shi'a, su ma shi'a zaidiya shi'a ce, amma ba sa zagin Abubakar, ba sa zagin Umar, ba sa zagin Usman, amma su suna fifita Aliyu cewa ya fi falala sama da Abubakar, sama da Umar, sama da Usman, amma sun yarda Abubakar mutumin kirki ne, haka Umar, haka Usman, ba sa zagin wani cikin sahabbai, amma suna fifita Aliyu a kansu. To wannan sai ka ce Ahlus sunna ne? Sun kaucewa Ahlus sunna, dan Ahlus sunna su suna fifita Abubakar, khairun nasi Abubakar, thumma Umar, thumma Usman, thumma Ali. Kaga sun kaucewa Ahlus sunna min haisu tartib, ta wannan tartib din, amma kuma sun dace da Ahlus sunna wajen rashin zagin sauran sahabbai, sun yi da dukkan sahabbai mutanen kirki ne. Kaga sun sha bamban da shi'ar Iran. Ina ba da kun fahimta. Kaga zaidiya ya kamata ka san su waye zaidiya kuma a ina suke yanzu. Kaga dan akwai littattafan su wanda ana koyan addinin su. Yanzu littafin Subulus Salam sharhin Bulugul Maram na Imam San'ani, akwai nau'i na shi'anci na zaidiya ta tare da shi. Ana zargin Shaukani mai Nailul Awtar, akwai nau'i na shi'anci na zaidiya ta tare da shi. Amma sun malamai abin da suka kai gare shi cewa su ne aqrabu firqi shi'a ila manhaj ahli sunna wal jamaa. Duk ɓangarorin shi'a ba wanda ya fi kusa da ahli sunna wal jama'a irin zaidiya, amma sun saba ahli sunna a wadansu sunna a wadansu bangarori. Ina ba da kun fahimta. Da haka da aka ce shi'iyun galin, ana nufin shi'a irin ta Iran, ba irin ta. Yace saduqun illa annahu shi'iyun ghalib. Qultu, Albani ya ce fa idza kana saduqan, in ya zanto saduq ne, fa hadithu hasan. Duk wanda aka ce saduq cikin marwaita, to hadisin sa ya zama hadisi hasan. Dan me kuma bayan a can ka ce hasan ne, a nan zaka ce kuma abin nan ala aqalli darajat, mafi ƙarancin daraja hadisin sa ka ce hasan. Wala yadurruhu annahu shi'iyyun, ba zai cutar da shi ba dan ya zama shi'i, kama ta qarrara fi ilmi mustalah, kamar yadda ya riga tabbata ilmin mustalah al-hadith. Wa yuqawwi hadithahu hadha, abin da zai kara ma karfafar wannan hadisin nasa, an al-Baihaqi akhrajahu fi riwayatin lahu min tariqi Isma'il bin Raja az-Zubaydi. Imam Tirmidhi ya rawaito masa wani hadisin ta hanyar Isma'il ibn Raja az-Zubaydi, qala, ya ce akhbarani man shahida al-Husayn ibn Ali hina mata, wanda ya halarci me ya faru lokacin da Husayn ibn Ali ya rasu ya ambata mun. Fa zakara al-hadith bi ikhtisarin, sai ya ambata hadisin a taƙaice. Wa fihi, a cikin sa akwai qaular Husayn li Sa'id, faɗin Husaini dangane da Ali da Sa'id ibn Zaid: taqaddam falawla annaha sunnatun ma qaddamtu, wuce kai wa dan uwana sallah, ba dan sunna ba ne gabatar da shugaban gari da bazan gabatar da kai ba. Wa Isma'ilun hadha sika, shi ko wannan Isma'il mutum ne sika. Wa qad taba ibn Abi Hafsa, gashi ya bi shi Salim ibn Abi Hafsa wanda aka ce da'ifi ne. Fa hiya mutaba'atun qawiyya, mutaba'a ce mai ƙarfi tunda ya zama sika. Wa in lam yusamma fiha man shahida al-qissa, duk da bai ambaci, wa in lam yusammi fiha man shahida al-qissa, duk da bai riga ya ambaci wane ne ya halarci kissar ba, ya ce akhbar ne man shahida al-Husaina kawai, bai ce akhbar ne wane wane ba, kaga ya ɓoye sunan. Amma duk da haka mutaba'a ce mai ƙarfi, saboda mai rashin ambatansa baya cutarwa. Faqad sammahu Salim, shi Salim ibn Abi Hafsa ai ya ambace shi, kamar aita, kamar da ka gani a baya, wa gairahu, da wannan sama shi ma ya ambace shi aidan, kama yushiru ila zalika qawl hafiz, kamar yadda shi kansa Ibn Hajar maganarsa tana nuna haka da ya ce lakin rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah, lakin fihi ma ya'ti.
Tare da haka akwai wani abin da zai zo, ita ce mulahaza ta biyu, shine abu na biyu.
الثاني أنني لم أقف على الحديث في الجنائز من سنن النسائي وابن ماجه، ولم يرده المزي في تحفة الأشراف ولا النابلسي في الذخائر في مسند الحسين ولا في مسند الحسن، والله أعلم. وقد أورد ابن حزم.
Ya isa, ya isa haka, ya isa. Wato mulahaza ta biyu da Nasiruddin Albani ke yi akan Ibn Hajar bayan maganan Salim Ibn Abi Hafsa da ya ce Nasa'i ya ruwaito hadisi da Ibn Majah, ya ce annani lam aqib alal hadisi fil janaiz, na duba cikin kitabul janaiz min sunanin Nasa'i, cikin sunanin Nasa'i wa Ibn Majah da cikin sunan na Ibn Majah, ban ga hadisin ba, inji Albani. Wanda nan ne ko inda ake zaton in yana cikin waɗancan littattafan a nan za a gan shi a kitabul janaiz. Walam yuridhu al-Mizzi, al-Imam al-Mizzi bai kawo wannan hadisin ba fi Tuhfatul Ashraf, a cikin littafin Tuhfatul Ashraf, tare da cewa inda hadisin ya zo cikin sunanan Nasa'i da Ibn Majah to da Mizzi ya ambace shi, dan ya keɓance wancan littafin da ambatan waɗannan. Wasu cikin malamai cikin akwai waɗannan. Walan Nabulsi, haka Nabulsi bai ambace shi ba fi Zakhair, cikin littafin Zakhair, fi Musnad al-Husayn wala fi Musnad al-Hasan, bai ambace shi ba cikin Musnad al-Husayn, bai ambace shi ba cikin Musnad al-Hasan. Wallahu a'lam, Allah dai shine mafi sani. Ma'ana dai a nan gurin Albani yana da ja akan cewa Nasa'i ya rawaito shi ko Ibn Majah. Ya yadda waɗansu sun rawaito shi, amma banda Nasa'i, banda Ibn Majah. Kamar ya yadda ce maganar da Hafiz ya cewa Salim Ibn Abi Hafsa da'ifi ne, ita ma wannan magana ba haka take ba, a'a, sai dai a ce saduqun. In ko saduqun ne mafi ƙarancin darajar hadisin sai a ce hadisi haka. Wancan magana ta Ibn Hazm mu ƙyale ta sai a darasi na gaba, dan kun ga lokaci ya riga ya ja. Sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wannan kai kuskure kuma Allah shi ya taimaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Cikin Bukhari in ji wani malamin bid'a, gaskiya ne wannan magana? Idan ana nufin yan shi'a irin wanda na muku bayanin su, ana samu. Amma idan ana nufin yan shi'a irin masu zagin sahabbai, ƙarya ne, babu hadisin ko ɗaya cikin su a cikin Bukhari ko Muslim. In kuma akwai sai mutum ya ce ga wani mai zagin sahabbai ne, an san shi da zagin Abubakar da Umar, ko Bukhari ya rawaito hadisi a wurin su. Ina ba da kun fahimta. Kun ga bayanin nan na hakikanin bambance shi'a da rabe-rabenta yana da muhimmanci. Da in ba haka ba sai shi'a su ɗauko irin waɗannan marwayatan da aka ce shi'i ne, kamar yanzu a nan Albani ya ce shi'iyyun ga Ibn Hajar ya ce shi'iyyun ghalib, saduqun lakinnahu shi'iyyun ghalib. Albani ya ce to ai shi'a sa ba ta hana karɓa abin nan ɗinsa. Can Zahabi da ya kawo Abani bin Taglib ne ko Abani bin wane ne, yake cewa mutum ne mai gaskiya sai dai yana da shi'anci mai tsanani. Sai ya ce gaskiyarsa za mu amfana da ita, shi'ancinsa kuma shi ya shafa. Kaga za a yi amfani da mai kenan riwayarsa. To duk ire-iren waɗannan su da ake kira shi'a dai su ne dai kamar yadda na faɗa muku, shi'ar da ta gino akan fifita Aliyu akan Abubakar da Umar dangane da cancantar mai shugabanci, ba tare da zagin Abubakar da Umar ba. Wannan an samu waɗansu da sun yi cikin mutane masu tsoron Allah da gaskiya da ilimi, duk sun shahara da wannan. Kuma ba wanda ya halaka su ce su halakakku ne ko batattu ne, amma kowa ya yarda cewa sun kaucewa ta farkin mai Ahlus sunna wal jama'a a wannan gabar. A sauran gabobi kuma sa ne suna tare da Ahlus sunna wal jama'a. Amma ɗan shi'ar yanzu na farko wannan gabar da suka kaucewa Ahlus sunna akan ta ba ita ce kaɗai ba, gabobi dubu zaka samu sun kaucewa Ahlus sunna. To kuma wannan din kaucewar da suka yi kaucewa ce wanda za ta halakar da mutumin da ya zagi Abubakar ko zagi Umar, ballantana kuma ya ce Aisha mazinaciya ce. Wannan kan Ibn Hajar ya faɗa cikin Ibn Kasir ya faɗa cikin tafsiri cewa kafiri ne duk wanda ya ce Aisha ta yi zina to ya zama kafiri bayan saukar wannan ayoyin cikin suratul Nur. Ina ba dan kun fahimta. Kun ga idan mutum baya bambance waɗannan ababen sai yan shi'a su zurma shi ko wani dan bid'a ya zurma shi. Shi yasa nake ƙara jan hankalin matasa wajen bayar da muhimmanci dangane da karatu, musamman karatun aqida, karatun hadisi, karatun tafsiri. Waɗannan ababai guda uku ba abin da zai kare ka daga bid'a irin waɗannan. Fiqh na da muhimmanci, amma fiqh kadai baya iya wa mutum garkuwa daga fadawa cikin bid'a. Zaka samu yan bid'a da dama kuma suna mai karatun fiqh. Inda sun yi karatun aqida sun zurfafa yadda suka zurfafa fiqh da ba su fada cikin bid'a ba. Inda sun yi karatun hadisi sun zurfafa yadda suka zurfafa akan fiqh da ba su fada cikin ba. Fiqh baya iya maka garkuwa daga fadawa cikin bid'a.
Ya kamata ku gane wannan. Karatun lugar larabci da nahawu da sarfu baya maka garkuwa daga fadawa cikin mai cikin bid'a. Babban garkuwarka daga fadawa cikin bid'a shine ka karanci tafsiri, ka karanci hadisi, ka karanci aqida. In mutum ya karanta wannan, tabbas yayi wa kansa garkuwa da ganuwar da ba zai fada cikin tarkon bid'a ba. Amma duk mutumin da ya karanci abin da ba wannan ba, duk irin zurfafa da yi, ba zai iya kare shi daga fada cikin bid'a ba. Ya kamata ku san wannan sosai da sosai. Idan mace za ta yi wa mata yan uwanta limanci a sallar farilla ko ta nafila, ina za ta tsaya? Ai mun sha faɗa a nan cikin karatu cewa limamiyar mace limamiya dangane da mata yan uwanta za ta tsaya ne a sahun gaba, a tsakiyar sahun gaba. A cikin sahu za ta tsaya, amma daga tsakiya limamiyar take, ba daga gefen dama ko hagu ba. In mata za su yi sallah su yi sahu, su ma kenan sai sun haɗa kafa kamar maza? To me zai hana su haɗa? Tunda dai lokacin da annabi ya umarnin a haɗa sahu ya ce maza kaɗai ke magana, ko umarnin annabi ya shafi maza ya shafi mata. Sai in dalili ya zo ya nuna takhsisi khususiyar maza, sannan zaka kafa hujja da cewa banda mata. Amma in ba a samu ba, dole dukkan umarnin annabi ya shafi maza ya shafi mata. Yadda wajibi ne maza su haɗa sahu in an zo jami'i, to hakan kuma wajibi ne mata tsakaninsu da juna su haɗa sahu in an zo jami'i. Wannan ke cewa a cikin wani littafi, bayan yayi addu'a ta gari, na gode da addu'ar ka, Allah saka alkhairi. Yace a cikin wani littafi ad-durusul muhimma li jami'il umma na Malam Ibn Baz, Allah ji kansa gafara, ya ce mutum biyu in za su yi sallar gawa to ɗaya zai tsaya a gefen ɗaya ne. Na ji kuma yanzu a nan mun karanta a matsayin ɗaya zai tsaya bayan ɗaya. Ya yanzu da muka karanta a nan hadisi ne ko maganar wani malami? Hadisi can ko maganar Sheikh Ibn Baz? Za ka tsaya kana magana annabi ya ce kuma a ce Sheikh Ibn Baz ya ce? Sheikh Ibn Baz yana cikin manyan malamai da muke ganin su da kimar da duniyar musulunci ta yi hasara a sakamakon tafiye su. Ya ba da gudunmawa mai yawan gaske wajen kira zuwa ga sunna da tsayawa akan tauhidi. Amma matsayinsa matsayin malami ba matsayi na annabi ba. Zai iya daidai, zai iya mai kuskure. Muna kyautata masa zato ga abin da ya bayyana na maganganunsa da ayyukansa da littattafansa da ke zama shaida akan abin da ya yi, cewa mutum ne mai rinjayen alkhairi. Ba ma tsarkakewa Allah shi, Allah shi yafi sanin zuciya. Amma abin da muka sani a fili wanda dan adam ke hukunci, yana da rinjayen aikin alkhairi, amma baya nuna cewa shi masumi ne da baya kuskure. Da haka kar a kawo maka hadisin annabi ka ce to kuma malam wani ya ce. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kar ka sake hada maganar annabi da maganar wani malami ko wane ne duk matsayinsa. In ya zanto Abdullahi da Abbas na cewa waɗansu ina ce muku manzon Allah ya ce, ko ku ce Abubakar da Umar sun ce. Ka duba matsayin Abubakar, ka duba matsayin Umar. Amma in an ce ga maganar annabi kuma ba sauran wani ya zo ce Abubakar da Umar sun ce, to ina kuma za a kawo maganar ko Sheikh Bin Baz ko Sheikh Al-Albani ko Sheikh Ibn Taymiyyah ko Ibn Al-Qayyim ko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kansa da gafara. Ma'ana dai duk lokacin da aka ce ga hadisin annabi, to wannan shine abin da zaka dogara da shi wajen fatawa da aiki, amma ba maganar wani malami ba. Dan malami ya iya daidai, ya iya mai kuskure. Kasancewar ya yi kuskure cikin wata matsala kuma baya zama abin zagi da zaka zage shi dan ya yi kuskure a wuri kaza. Wannan ya kawo wani larabci ya ce in kana sahabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai rijaluhum wa nisa'uhum aw kama qala. Na farko dai wannan ba hadisi ba ne cikakke, ya kamata ka rubuto shi. Wai wanda ya faɗa masa wannan din ya ce ana kafa hujja da wannan cewa sahabban annabi suna cakuduwa maza da mata suna yin sallah, ko kuma ya halatta mace ta yi limanci. Na farko wannan kar ma ka ce annabi ya ce wannan, dan kanka ka ce auka ma kala, kana shakkar ba haka yake ba. Ka je ka bi malamin da ya faɗa ya nuna ma hadisi inda yake, ka kafo shi a rubuce da larabcinsa, kar ka je ka wa annabi ƙarya ka halaka. Ba a jayayya sai bayan an shirya. Idan an shirya sai mutum ya yi jayayya bi mil'i fihi, ya cika bakinsa da surutu saboda yayi mai ya shirya. Amma baka shirya ba kana au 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 kin kama kala ko kaza, ai baka da bakin magana ba. Wannan ya ce malamai irin su Ibn Jarir Tabari da sauransu suna ganin cewa mace za ta iya limanci. Kaji dan girman Allah, kaga dai har yanzu wannan baka san ma me kake ba. Wai me yasa ba ku fahimtar ilimin addini da ka'idojin fahimtar addini? Musun mu a nan gurin musu ne akan cewa Ibn Jarir Tabari malami ne ba malami ba ne ba. Mun yi tufaki akan menene?
Sannan musun mu ya ginu ne akan Ibn Jarir Tabari dan biɗa ne ko dan sunna ne? Mun yi ittifaki akan menene? Malamin sunna ne. Amma musun mu a nan gurin shine aikin annabi da na sahabbai ya tabbatar da limancin mace ga maza ko bai tabbatar ba? Me zaka ce mana Ibn Jarir Tabari ya ce? Me zaka ce mana dan ka ce mana Jarir Tabari ya ce baka ce komai ba? Dan Ibn Jarir Tabari baya cikin masadir tashri, baya shar'antawa, baya halatta ko ya haramta ko ya wajibanta ko ya musahabantar. Wa ke da iko haka? Manzan Allah. To shi muke so ka kawo mana hujja daga wajen ko shiriyar sahabbansa, tunda ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati, ya ƙara wani ya ce kuma wa sunnatul a'immatul arba'a wa sunnatul Imam Ibn Jarir Tabari. Ya kamata ku riƙa fahimtar addini. Kaga shi yasa sai mutum ya daɗe a sunna, wata rana sai a bashi biɗa sai karɓa, saboda bai gina kan usul ba. Dan da aka yi li'ani a kansa yana da gadon ubansa, dan me za a bashi gado bayan ba ɗansa ba ne ba? Ya riga ya li'ani, ya rantsa ya ce ba ɗansa ba ne ba, kuma sai a bashi gadon sa. Hasali ma ba a jingina masa shi, ballantana maganan gado da sauran hukunce hukunce su biyo baya. Tambayoyin naku. Na'am.
Ana kamar shi a zai da kai magana su a ina suke?
A Yaman suke. A Yaman suke shi a Zaidiya. Wa alaikum assalam, amma ba zan ansa komai ba. Ina ga lokaci ya riga yayi. Zai ku haƙuri, ni din kaina daga tafiya nake wajen kilomita 300 kai tsaye na zarto masallaci bayan na yi waɗansu alwala kawai a gida. Kaga sai mai haƙuri haka sai Allah kai mu magariba gobe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.